Na ji voice ɗinka da kake ta tuntsulewa da dariya. Eh, dole ne kai za ka yi dariya, amma kuma abin tausayi ne saboda akwai wahala a gaba. Amma duka dalilin dariyarka ni ban ga laifinka ba, saboda me? Wanda ya san abin da yake tafiya da kuma faɗakarwa da kuke yi, dole ne zai yi dariya, saboda faɗakarwa da kuke yi wasu suna ganin ta tatsuniya ce, suna ganin ta a banza, ba sa bi. So na san dole irin abubuwan da za su baka dariya kenan, saboda me? Kuna faɗa kuma yana kasancewa, wasu kuma suna ganin cewa a'a, ai hauragiya kuke yi. To madalla. Maganar trade by barter da shi wannan bawan Allah yake yi. Ai trade by barter dama a zaune take. Trade by barter ma za ta fara daga asalin America ɗin ne. Can can wutar za ta taso. Sabuwar shekara abin da ya gaba. Daga can za su fara. Saboda akwai wani abu ga gwamnatocin ƙasashe. Kaga su yanzu nan suna tura mutane ne zuwa cryptocurrency, amma ta me? Ta ƙarƙashin ƙasa. Kamar yadda suke building ɗin shi ta ƙarƙashin ƙasa, yau sai kaga sun yi walƙiya a can fif ta ɓulla, sai wani ya ɗauka, sai ya yi kuwa ya sanar ya ce ga inda aka dosa, sai su koma su yi shiru. Idan ba ka da jajircewa, kai da ma ka fita kai waccan yau kuwa, kai da kanka za ka iya dawowa ka ƙaryata kanka. Zuwa wani wata mai zuwa ko wata ɗaya ko wata biyu haka, sai su sake bulla wani guri, sai su je can ma su tura da wani saƙon, sai su dawo su zo su zauna shiru. To gini ne suke ta yi ta ƙarƙashin ƙasa duka. Idan ka bi wannan ginin da suke ta ƙarƙashin ƙasa, magana cryptocurrency nan, za ka gani abin da suke kiran shi shine silent movement. Is a silent movement. Ita gwamnati ba za ta zo ta hura ƙaho ta ce ta zo ta ce maka ku zo ku taru, ku je ku yi wannan abun, ku je ku yi haka, a ba ruwansu. Harka ce ta ilimi, in ka gani ka je ka yi bincike, an ɗan ɓunta maka, ka ci gaba da bi, ka je ka yi bincike, ka jajirce, to a ƙarshe in Allah ya yarda za ka ci moriya. Harka ce ta believe. Idan kai ka yarda da kanka, ka kuma believe abin da kai kake yi, ka yarda da abin da kake aikatawa, ka ci gaba da yin shi a haka. To magana trade by barter, dole wannan lokacin zai zo, saboda me? A nan kuɗin takarda, harka banki, an jibga muku uban haraji. Za ka yi, kana da 100,000 za ka yi sayayya, an zuƙe rabin kaso na 100,000 a kan haraji. Ɗan abin da ka samu ka cafka a ciki bai fi rabi ba ko kwata. Can kuma harkar cryptocurrency ga ta can free, babu harajin komai, ba wanda zai takura maka. To su su fito su ce maka ka koma cryptocurrency ne, ba za su fito su gaya maka ba. Amma me? Nan inda suka turo maka wuta, suka huro maka wuta, tafiya a hankali a hankali, kai ne za ka bi gurin ka dawo inda babu harajin, kai za ka dawo daidai. Saboda jama'a wani lokaci suna da matsala. Yanzu inda za su fito su yi ko gwamnatin ƙasashe su fito su yi ko kuwa su ce kowa ya koma cryptocurrency, mutane za su ce an takura musu. Dan me? Ta yaya za su yi su fara ma wannan harkai? To amma idan suka biyo ta ƙarƙashin ƙasa suka so ko bala'i da akuba a guririn ta harajin da suka biyo, kai da kanka za ka gudu ka koma harkar cryptocurrency. In ka ji wannan yayi, wancan yayi, ba takura, ba haraji, ba komai, kafin ka gane mutane sun koma gurin. Bari in baka misali da shi POS. Ai farkon fitowar POS ai ba a yarda da shi ba, mutane da yawa ba su yarda da shi ba, ba sa so ma su je guririn. Amma da aka zo aka fara sa ka'ida ga asalin ma abin da za ka iya cirewa a banki, kai tura kuɗin ma sai ya koma ma bankin ma ba a zuwa, cire kuɗin ma bankin ma ba a zuwa, in ba wani complaint mutum yake da shi ba. POS yanzu nan ta zo ta mamaye guri. Ina rashin yardar da aka da ina gudun shi da ake yi da a farko a baya, ina rashin yardai? Yanzu babu ita. To haka a hankali a hankali gwamnati take shiga ku ta mamaye ku ba tare da kun sani ba. Yanzu POS ya zo ya karɓi guri, ya zama ruwan dare gama gari. To haka wannan harajin da za su zo su cusa.
Haka wasu za su fara trade by barter ɗin, za a fara trade by barter ɗin a hankali a hankali. Nan kuma masu cryptocurrency suna yi free, babu wani tax, ba wata takura. In kana da shi kana da shi, baka da shi baka da shi. Za ka ga waɗanda suke wurin wannan tax ɗin suna gudowa suna dawowa wurin cryptocurrency ɗin nan inda babu tax ɗin nan. Masu trade by barter kuma dole buƙatar kuɗin nan su ma za ta riƙa shiga. Dole a ƙarshe za ka ga an zo an ɗunguma a nan an dawo cryptocurrency. To daga nan sun samu abin da suke so, tafiya ta miƙa. Har mutane za su zo su saba, sai ka zo ka gama an manta da waccan harkar. Ka gani haka al'amura suke tafiya. Sannan kuma abu na tafa shine, a baya ana ta faɗakarwa mu da muka yi mining kada mu riƙa saida, mu riƙe abunmu. A baya wasu sun ƙi ji, sun yi kunnen uwar shegu, wai matsala, sun sayar. Eh, matsala wasu kam da gaske ne, bayan da za su yi suna cikin matsala. Dole in ka matsu ka matsu kayanka, sun sayar. Amma akwai waɗanda su ba matsala ba ce, sai dai dan ba su yarda da shi ba ne, suna ganin kayan banza ne, sun tura lamba kawai an ba su kuɗi sun watsar. To yanzu har ga waɗanda suka riƙe ɗin, wannan akubar da take zuwa ta tax, wallahi in ba wanda ya riƙe da gaske ba, a nan ma wasu za su sake bindiga su rabu da shi. Saboda me? Abubuwa za su zo da tsada da tsada. Wani kuma zai ga cewa dan me shi kuma yana da coins ba zai ɗauka ya sayar ba. To Allah dai ya fitar da mu, Allah ya iya mana, domin mu ba mu dabara, ba mu da wayo, ba mu da tsimi. Allah shine komai.